Wannan kuma ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, Allah ya saka da alkhairi da irin wannan ƙoƙari da ake yi mana. Malam, menene fassarar mafarkin ɗan ja'ai, ma'ana mai sayar da dabbobi?"
Shafi na Nabulsi, kamar yadda ka tambayi fassara mafarkin ɗan ja'ai, ko kuma a ce mismar, watan kaman dillalin shanu, wanda yake yana koren shanu ya tafi daga wannan labi zuwa wannan labi, daga wannan gari zuwa wannan gari, kuma ya kai su, kuma ya saida a sawo su. Ga abin da Shafi Gini Annabulsi ya fassara shi littafin sa Tabiru, mujalladi na farko, shafi na 357, babu da yake magana a kan yake cewa ganin ɗan ja'aye ko kuma dillalin shanu ko dillalin dabbobi a cikin mafarki lalle yana nuna cewa yana fifita manyan mutane akan ƙanana, yana fifita duniya akan lahira, kuma yakan nuna wasu manyan harkoki ne mewa kila da za su faɗo da samu a banza, saboda suna da yawan kyauta, saboda suna samun kuɗi a banza. Allah shi ne.
Soyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.